لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka ta Wisal Hausa TV, a cikin wannan shiri mai albarka na Dausayin Sunna, yau ma muna tare da babban bakon namu, Malam Ahmad Atiq Awal. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Ahmad Atiq Awal, kamar yadda ba bako ba ne a wannan shiri da ake gabatarwa na Dausayin Sunna, Malam Ahmad malami ne mai nazari cikin abin da ya shafi ilimi na addinin Musulunci, kuma ɗalibi ne a jami'a ta Musulunci da ke garin Madina, kuma ya gama digirinsa na farko a tsangaya ta hadithi, yanzu yana digiri na biyu a wannan tsangaya ta hadithi. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya datar da shi da abin da zai faɗa, ya kuma samu amfana da abin da za mu ji. A yau a wannan shiri mai albarka za mu tattauna ne, ko in ce za mu ɗora kan abin da muka tsaya a kai a wancan shiri da ya gabata, kan ƙoƙarin magabata, musamman sahabbai, dangane da kulawa da suka ba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen ƙoƙarin tantance ta da tabbatar da abin da ya inganta na ainihin wannan hanya. Akaramakallahu, kamar yadda wancan lokaci ko a wancan shirin mun ɗauko mun kawo kora, kuma lokaci ya mana halin nasa.
Na'am.
Idan masu sauraro suna tare da mu, mun dakata ne kan abin da ya shafi hanyoyin da sahabbai suka bi wajen ba wannan sunna kariya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda daga ciki mun kawo hanyoyi guda biyu.
Na'am.
Na farko, yadda suka rinka neman shaida, wanda ka buga mana misali da hadisin Umar.
Na'am. Na'am.
Sannan hanya ta biyu, salon da suka bi wajen abin da ya shafi neman rantsuwa yayin da ba a samu shaida ba.
Na'am.
To akramakallahu, za mu ɗora daga nan, ko akwai wani ƙari dangane da abin da ya shafi wannan salo na kulawa da wannan sunna a lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan raya mu da yi muka sake riskan wannan shiri mai albarka na Dausayin Sunna. Malam Awal, kamar yadda ka gabatar, tabbas akwai wasu hanyoyi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka bi wurin ƙara bin wato diddigi da kuma taka tsantsan wurin rawaito sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan yana nuna irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kasance suna kaddara sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ba ta muhimmanci. Daga ciki sun kasance masu taƙaita yawaita rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba su cika yawaita faɗin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza ba, saboda me? Ba dan wai ba sa son yaɗa ilimi ba, ba dan ba sa son yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda sun kasance suna masu fargaba da tsoron kada su jingina wani abu wanda bai inganta ba zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, an rawaito daga Anas dan Malik, Allah ya yarda da shi, kamar yadda al-Imam Dari mai rawaito a cikin sunan ɗin shi. Anas ibn Malik yake cewa, ba dan ina tsoron kada in yi kuskure ba, ya ce laula anni akhsha an ukhti La haddathtukum bi ashiya'a sami'tuha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam aw qalaha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba dan ina tsoron kada in fada cikin kuskure ba, in je in yi kuskure in faɗi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka ya faɗa ba, da na ba ku labarin abubuwa da yawa da na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Saboda ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, kamar yadda muka gabatar a wancan shiri da ya gabata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya mushi ƙarya da gangan to ya tanaji mazaunin shi a wutar jahannama, wal iyazu billahi.
Mm. Mm. Mm.
Wannan hadisi, kamar yadda muka faɗa a shirin da ya gabata, hadisi ne da kusan sama da mutum 70 daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka rawaito. Hadisi ne da malamai suka yi bayanin cewa ya kai haddin tawaturi, ma'ana shuhurar shi da yawan hanyoyin da aka rawaito wannan hadisi na man kadhaba alaihi muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar ya kai haddin tawaturi, ma'ana ya kai haddin da ba zai yi wa a ƙaryata shi ba.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Saboda haka wannan ya nuna mana irin hatsarin da yake cikin jingina ƙarya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin misalai akwai abin da aka rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, wanda daga cikin tabi'ai Muhammad ibn Sirin ya rawaito daga gare shi, yake cewa kana Abdullahi ibn Mas'ud idza haddatha fil layli aw fil yawmi tarabbada wajhuhu wa qala hakaza aw nahwu, hakaza aw nahwu.
Mm. Mm.
Yace ya kasance Abdullahi dan Mas'ud ya kasance idan ya karanto wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya rawaito wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ga fuskar shi ta canza saboda firgici, yana tsoron kada ya kuskure wurin faɗin wannan hadisi ya zama ya faɗe shi ba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Sai ya ce a ƙarshe sai ya ce haka za a nahu, kamar haka, ko kuma wata magana makamanciyar wannan. Kamar yadda an rawaito wata magana ma mai kama da wannan daga Anas ibn Malik, shi ma ya kasance bayan ya faɗi hadisi sai ya ce au kama qala sallallahu alaihi wasallam, ko kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi.
Mm. Wato akramakallah, su abinda ma suke gudu lahani, kada ma su juya lafazi, manzon Allah ya ce kaza su ce kaza, ya ce ƙala su ce faƙala, ko ya ce faƙala su ce ƙala, shine abin da suke gudu.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Wani duk sun kasance suna gudun wannan saboda taka tsantsan da gudun kada su fada cikin kuskure, kamar yadda shi Anas din ya faɗa, ya ce saboda gudun kada ya kuskure.
Eh. Mm.
To kaga asali kuskure abu ne da Allah subhanahu wataala baya kama mutum da shi, musamman in ba da gangan yayi ba.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Mm.
Allah subhanahu wataala ya gafarta ma wannan al'umma abin da ta aikata shi a bisa kuskure. To amma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mana awwal, saboda irin yadda suke kaddara girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zukatansu, to suna gudun har kuskuren ma suna gudun su fada cikin shi.
Gaskiya ne. Mm. La hawla wala quwwata.
Daga cikin wani misali da zai ƙara bayyana mana irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kasance suna taka tsantsan wurin riwayar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wata magana da Abdurrahman ibn Abi Laila ya rawaito daga Zaidu dan Arqam, yake cewa na riski shi kai Abdurrahman ibn Abi Laila afwan yake cewa ya riski sama da mutane 120 daga cikin mutanen al'ansar, mutanen Madina kenan, waɗanda sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Yace dukkansu suna idan aka nemi ko kuma idan suka kawo hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna fatan a ce wani sahabin wanda ba su ba ya wato hutar da su daga riwayar wannan hadisin, shi ya rawaito shi maimakon su su rawaito, saboda tsoron kada su faɗi abin da yake kuskure ko kuma kada su faɗi abin da yake sun canza ma'ana a maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Haka wani misalin na gaba kuma shine riwayar da aka rawaito daga sahabi Zaidu dan Arqam, Allah ya yarda da shi.
Mm. Amin ya Rabb.
Wata rana wasu daga cikin ɗaliban shi suka ce ya karanto musu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya haddace.
Sallallahu alaihi wasallam.
To a lokacin ya manyanta haka, shekarun shi sun ja, sai ke cewa kabirna wa nasina, yace mun girma saboda haka muna da yawan mantuwa yanzu.
Eh. Eh. La hawla.
Yace wal hadithu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shadid, yace kuma rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne mai girman gaske, ba ƙaramin al'amari bane.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka mana Awal za ka yi mamaki yanzu idan ka ga irin yadda muke wato sakaci, muka ɗauki rawaito hadisi ba a bakin komai ba.
La ilaha illallah. Gaskiya ne.
Wani hadisin ma ƙila maganar wasu mutanen banza ne, wasu ko kuma wasu maƙaryatan ne aka ƙirƙira, amma sai ka ji mutum kawai ya ce ai manzon Allah ma ya ce kaza, bai san ina ne asalin wannan hadisin ba.
Mm. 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 Gaskiya ne. Malam, wani hadisin ma daga jinsa irin abun da ya haɗa na falala na abubuwa, Ka ji an ce mutum yana da in yi wani aiki yana da ladan annabawa, ladan mala'iku, kuma irin wani hadisin za ka gama babu isnadi.
Wani abu ne mai hatsarin gaske. Sosai. Ƙwarai da gaske.
Yawwa, ko kuma mutum kawai je sai littafi bai san hadisan ba, bai san ingancin su, bai zo na abun ɗinsu.
Sosai, sosai.
Me abin da ya kawo wannan akar makallahu, wanda mu yanzu irin wancan tsantseni da taka tsantsan da sauransu wanda sahabbai suke da shi ba ma jin wannan a yanzu? Kawai kowanne ya tashi shi ma ya zama wani shehul islam, zai sayo littafi kawai zai ta faman ainihin wadaƙa cikin hadisai, yana cewa ko yana kuma danganta su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin muna da wani koyi da za mu ɗauka akan dangane da aikin sahabbai na irin wannan tsantsenin suka dinga yi taka tsantsan?
Wato malam Awal, bambancin shine irin yadda su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke jin shi a cikin zukatansu, kuma da irin hatsarin da suka sani na irin wannan aiki na shaci faɗi wurin jingina magana zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Mm.
Kamar yadda hadisai da dama suka tabbata cewa duk mutumin da ya jingina wata magana wadda ma tantama ake yi, kamar yadda ya zo a wata riwaya, man haddatha anni bi hadithin yura annahu kadhib fa huwa ahadul kadhibin, kamar yadda ya zo a riwayar Imam Muslim, cewa wanda ma magana ma da ake tantamar cewa ta tabbata ko bata tabbata ba, ita ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya jingina ta zuwa gare shi to ɗaya ne daga cikin makaryata.
Mm. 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 Gaskiya ne. Mm.
To su waɗannan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, farko dai irin ƙarfin imanin su da yadda suka kasance suna kaddara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine bambancin mu da su.
Subhanallah. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Mu yanzu wato darajar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam a zukatan mu ta karanci, da kimar shi da matsayin shi da ba ma ji a cikin zukatan mu yadda ya kamata.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Yau ko da mahaifin mutum ne ma na Awal, a ce kawai wani ya je ya riƙa shaci faɗi yana cewa ai mahaifin shi ya ce kaza, alhalin bai ce ba, ya riƙa ƙirƙirar maganganu na ƙarya yana jingina zuwa ga mahaifin shi, ai ba zai ji daɗi ba, ko ba haka ba ne?
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
To ina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shine mafificin halitta ga baki ɗaya.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Gaskiya ne. Kuma akarmakallah, idan kamar yadda ya gabata na bayani, yadda sahabbai sun kasance ɗayansu yana fatan a ce ɗan uwansa ya ga ya wadatar da shi dangane da ba sai ya magana cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yanzu ba irin wannan a cikin mu yanzu.
Gaskiya ne.
Kowanne so yake ya kasance shine mai magana, shine mai bayani, sai shi zai ce su kuma a lokacin su ga yadda suke bi sannu sannu.
Ƙwarai sosai. Gaskiya ne. Wannan yana ƙara nuna maka irin wara'un sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gudun duniyarsu da tsoron Allahnsu.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Gaskiya ne.
Wannan duk yana ƙara bayyana mana wannan.
Mm.
Wannan shine babban dalili.
Gaskiya ne.
Mu a yanzu wara'un ne karanci malam Awwal.
Gaskiya ne.
Allah muna fata Allah subhanahu wataala ya datar da mu.
Allah maɗaukin sarki ya kiyaye, Allah ya sa mu ƙara ganewa.
Amin, amin.
To akramakallahu, wannan shine matakai da sahabbai suka bi wajen abin da ya shafi ba wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, radiyallahu anhum ajma'in.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Ko akwai wani bayani dangane da wani ƙari da za ka yi akan wannan gaba kafin mu shiga ta gaba?
Na'am. A su ma tabi'ai waɗanda suka zo bayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da kasantosu sun zo a cikin ɗaya daga cikin mafifitin wato ƙarnoni da suka gabata, kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mafificin ƙarni shine ƙarnin da ya rayu a cikin shi, khairul qurun qarni,
Mm. Mm. Gaskiya ne.
cewa mafificin ƙarnoni shine ƙarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a cikin shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Thumma alladhina yalunahum, sai waɗanda suke biyo bayan su su ne tabi'ai.
Mm. Gaskiya ne.
Thumma alladhina yalunahum, sai waɗanda suke biyo bayan su su ne atba'ut tabi'in, waɗanda suka biyo bayan tabi'ai kenan.
Mm. Eh.
To amma duk da haka, duk da sun zo a wannan ƙarni wanda yake ɗaya daga cikin mafificin ƙarnoni, a lokacin su abubuwa sun canza saɓanin yadda suke a zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda a lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya bata yaɗu ba, bal su sahabban manzon Allah sallallahu ba sa zargin junansu da yin ƙarya, kamar yadda Anas ibn Malik yake cewa ba su kasance suna zargin wani daga cikinsu da ƙarya ba, kuma ba su san wani daga cikin sahabbai ba da aka taɓa kama shi ya yi ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Mm. Mm. Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To amma bayan lokaci ya zamani ya ƙara tafiya, kamar yadda ka sani kullum zamani yana ƙara tafiya ne, abubuwa suna canjawa, abubuwa suna ƙara lalacewa.
Eh. Suna ƙara taɓarɓarewa, gaskiya ne.
To a lokacin tabi'ai, musamman bayan rasuwar Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu, fitintunu da dama sun faru a wannan lokaci.
Mm. Mm.
Maƙiya Allah subhanahu wataala, kamar yadda ka sani, a zamanin mulkin Umar, a zamanin khalifancin Umar dan Khattab, Allah ya yarda da shi, ya buɗe garuruwa da dama waɗanda da ba a musulunci suke ba, ya buɗe su suka karɓi musulunci.
Mm. Gaskiya ne.
Daular musulunci ta ƙara ƙarfi a lokacin.
Mm.
To wannan ya sa wasu daga cikin waɗannan mutanen da suke waɗannan yankunan sun karɓi musulunci ba don suna so ba, sai dan an fi ƙarfinsu, kuma ba za su iya ƙalubalantar musulunci ba ta hanyar ƙarfin soja.
Eh.
Sai suka yi tunanin wasu hanyoyi ya kamata su bi wurin cutar da addinin musulunci da ya mishi zagon ƙasa.
Mm.
Sai suka biyo ta irin waɗannan hanyoyi ta hanyar ƙirƙiran hadisan ƙarya suna yaɗa su tsakanin musulmai.
Mm.
Kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Huzaifa, cewa manzon Allah sallallahu ya ba da labarin wasu fitintunu da za su faru,
Mm.
fitintunu waɗanda suke manya-manya, gaggagaggan fitintunu. Har a cikin hadisin Huzaifa ibn al-Yaman yake faɗa ma Umar ɗan Khattab, yake cewa sai dai a tsakanin mutane da wannan fitintunun akwai wata ƙofa.
Eh.
Har Umar yake tambayin shi, shin wannan ƙofar za a karya ta ne ko za a buɗe ta? Huzaifa ya ce za a karya ta ne da ƙarfi, za a ɓalla ta.
La hawla wala quwwata. Eh.
Har a ƙarshen hadisin Huzaifa yake cewa Umar ya san cewa shi kanshi shine wannan ƙofar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa shine katanga tsakanin waɗannan fitintunin.
Sallallahu alaihi wasallam.
To bayan rasuwan Umar, tabbas maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbata, fitintunu da dama sun auku, kamar yadda ya faru a zamanin Uthman ibn Affan, irin fitinar Abdullahi dan Saba, wannan ba Yahudan wanda ya iddi'a'in musulunci ya shigo yana ta yaɗa ƙarerayi iri-iri.
Gaskiya ne. Eh. Mm. Mm. Mm.
To saboda fitowar irin waɗannan fitintunu da yaɗuwar ƙarya a wannan lokaci da ta fara bayyana, sai tabi'ai su ma suka nemi wasu hanyoyi da ya kamata a ce sun bi wurin kare sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Kaɗan daga cikin hanyoyin da suka bi shine ta hanyar ƙoƙarin haddace sunnar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda da sun ji abin da yake bako za su gane.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Saboda me? Saboda sun haddace mafi yawan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kwakwalensu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda ka sani kuma wancan lokacin kwakwalensu ba hayaniya da yawa bata shiga ciki ba, ba su da wahala wurin haddace abin nan hadisai, da sun ji abu suke haddace shi.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Mm. Kuma isnadi bai riga ya yi tsawo ba.
Yawa isnadin kuma bai yi tsawo ba tsakanin su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ɗaya ne ko biyu, sahabi ne ko kuma wani tabi'i dan uwansu ɗaya da ya rawaito daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mutum ɗaya biyu ne. Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Gaskiya ne. Eh, eh. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
To sun kasance suna haddace sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan daga ciki sun kasance suna tambayar isnadi na wannan hadisin da aka rawaito.
Eh.
Kamar yadda muka sani, isnadi shine jerin gwanon mazaje da yake isarwa zuwa ga matanin gundarin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da sun ji hadisi an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai su tambaya waye ya rawaito, tunda tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai tsani, su ba su ji daga gare shi ba kai tsaye.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
To duk wanda ya kawo riwaya ya ce ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai a tambaye shi waye ya faɗa mashi.
Eh.
Kamar yadda aka rawaito daga ɗaya daga cikin tabi'ai wanda yana daga cikin manyan tabi'ai, shine Muhammad ibn Sirin, yake cewa inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum.
Eh. Mm.
Lalle wannan ilimin da kuke gani addini ne, domin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addini ce, masdari ne daga cikin masadir na shari'a, yana daga cikin asali da musulmai suke ɗaukan hukunce-hukunce daga gare su.
Eh. Gaskiya ne. Mm. Mm.
Saboda haka a kan shi addinin mu ya ginu. Yace saboda haka mu kula da wanda za mu karɓi addinin mu daga gare shi, ba wai kawai duk wanda ya shaci faɗi ya ce maka manzon Allah ya ce ba shikenan sai ka karɓa.
Mm.
Kaga fa a wancan lokacin kenan tsirarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da yawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne ba yawa.
To ina ga mu yanzu da dubbannin shekaru ne, shekara 1400 da ɗoriya tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Haka aka an sake rawaito ta magana daga gare shi mai kama da wannan, yake cewa lam yakunu yas'aluna anil isnad falamma waqa'atil fitna qalu sammu lana rijalakum fayunzaru ila ahli sunna fayu'khadhu hadithuhum wa yunzaru ila ahli al-bid'ah fa la yu'khadhu hadithuhum aw fayaraddu hadithuhum.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yace a da sun kasance ba sa tambayin isnadin hadisi a zamanin sahabbai kenan, ma'ana ba sa shaddadawa wurin tambayin isnadin, ba wai kwata-kwata ba sa tambaya ba, tunda mun kawo misalai da suke nuna cewa su ma sahabbai sun kasance suna bibiyan isnadin hadisai.
Mm. Mm. Eh. Duk da su kaman bambanci tsakanin bibiyan sahabbai, su shaida suke nema, su kuma wannan yawwa don ƙara samun natsuwa.
Yawa su shaida suke nema domin ƙara samun natsuwa da tabbaci. Na'am.
Yawwa, su kuma wannan suna neman su ji wane ne ya rawaito ne, saboda lokacin fitina ta faru akwai wanda suka shiga cikin wannan fitina ɗin suka ringa ƙarairayi don a tabbatar da ingancin shi wanda ya yi ruwaya ɗin.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. Na'am.
Na'am.
Ya ce to da ba sa tambayan wannan isnadin, amma bayan fitina ta auku daga nan kuma sai aka fara tambayan isnadi.
Eh. Mm.
In mutum ya kawo hadisi sai a ce to daga wa ka ji?
Eh.
Ce na ji daga wane ne. Aka duba aka gani, eh wane ne, eh sananne ne wane, mun san shi mutumin kirki ne, ba a san shi da ƙarya ba.
Mm.
Shi kuma wanan daga waye ji? Daga wane ya ji? Eh wane mutumin kirki ne.
Gaskiya ne. Mm.
Har a kai zuwa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da su kuma ba a buƙatan bincike a kansu, tunda kamar yadda muka gabata su sahabbai adalai ne, ba a buƙatan a ce a duba a gani adalai ne ko ba adalai ba ne, isnadin ya inganta.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Sun gaba ɗaya gaskiya ne. Mm. Wai eh, gaskiya ne.
A'a, shi sahabi ya wuce wannan matsayin.
Mm, mm.
Allah subhanahu wataala ya riga ya mashi tazkiya, ya riga ya tsarkake shi.
Eh, gaskiya ne.
Yace bayan fitina ta faru sai suka koma suna tambayin isnadi.
Mm.
In mutum ya kawo sai a ce sammu lana rijalakum, ku faɗa mana su waye mazajin da kuka ji daga gare su.
Mm.
Fa yunzaru ila ahli sunna, sai a duba idan ahli sunna ne ba barafidi ba ne, dan shi'a wanda a lokacin shi'anci ya fara bayyana, kamar yadda Abdullahi dan Saba ya fara yada aqidar shi'anci da da'awar cewa a kusan kamar yadda ya zo a tarihi, kusan shine ma wanda ya fi ruruta wutar fitinar da ta yi sanadiyan kashe Usman dan Affan.
Gaskiya ne. Eh. Eh. Mm, mm. Eh.
So da haka bayan wannan fitar, malamai suka ce fitinar da Ibn Sirin yake nufi a wannan asar din nashi ita ce fitinar kashe Usman dan Affan.
Mm. Allahu musta'an.
So da haka sai a kalla a gani idan ahli sunna ne wanda aka san shi da aqida salima, wanda ba a san shi da wato yana da aqidar da irin su Abdullahi ibn Saba suka zo da ita ba ta shi'anci, ba a san shi da khawarijanci ba, to sai a karɓi hadisin shi.
Mm, mm. Mm, mm. Gaskiya ne.
Amma idan aka ga cewa dan bid'a ne wanda yake ya kauce ma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fada cikin irin waccan fitinar da ta taso a wannan lokacin, to sai a ƙi karɓan hadisin shi, saboda ana gudun kada ya zama an karɓi ƙarya.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Gaskiya ne. Wato akramakallah, tun wancan lokacin kenan suka sa wasu ƙa'idoji da wasu ma'aunai na gane hadisi wanda ya kamata a karɓa da kuma wanda ya kamata a mayar da shi.
Na'am.
Ba sai daga baya aka sa wannan ma'ayir ko wannan ma'aunai na tantance hadisi ba.
Ƙwarai da gaske, tun a wancan lokacin da kaji kamar yadda shi Ibn Sirin yake faɗa, ya ce sai a duba a ga suwaye ahlus sunna.
Mm, mm. Gaskiya ne.
Ahlus sunna ba wai kawai idan mutum ahlus sunna ba ne kai tsaye kuma za a karɓa.
Mm.
Wannan shine sharaɗi na farko wanda sai mutum ya cika shi za a fara karɓar waya tashi.
Mm. Eh.
Amma baya ga haka za a duba shin a ga adali ne ko ba adali ba, tunda kamar yadda muka gabatar cewa a lokacin su fitina ta fara yaɗuwa.
Mm, gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm.
Saboda haka sai an tabbatar an san shi mutumin kirki ne, adali ne, ba a san shi da wani abu na sabo ko na fasikanci, sannan kuma mutum ne da aka san shi da itƙani da ƙarfin haddan da ba a san shi da cewa yana jin magana sannan kuma ya manta ta ba daga baya cikin sauƙi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm.
Na'am.
Gaskiya ne. Akramakallah, wannan daga cikin hanyoyi da su tabi'ai suka bi kenan wajen kiyaye sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine tambaya dangane da abin da ya shafi isnadi, ma'ana dangane da wanda ya shafi wanda ya yi ruwaya ɗin, me halinsa, menene matsayinsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To bayan wannan akwai wani ƙoƙari da suka yi wajen abin da ya shafi bawa sunna kariya ɗin su tabi'ai, ko ya tsaya kan abin da ya shafi tambayan isnadi?
Na'am. Na'am, daga ciki kusan shi ma dai wani nau'i ne na tambayar isnadi, amma shi wani nau'i ne na musamman, shine ɓangaren bincike da kuma ba da shaida akan mazajin da suke rawaito hadisi.
Eh. Mm.
Ma'ana sun yi ƙoƙarin su riƙa bayyana ma mutane a halin mazajin da suke rawaito hadisai.
Mm.
Misali in an san wani mutumin kirki ne, to za a yi bayani a ce wani an san shi mutumin arziki ne, ba a san shi da wani abu na ɓatanci ba wanda zai wato hukunta yin raddin ruwaye shi.
Mm. Eh.
Misali daga cikin maganganun da aka rawaito akwai magana da aka rawaito daga Yazid ibn Abi Habib, wanda ɗaya ne daga cikin tabi'ai, yake cewa idza sami'ta al-haditha fanshudhu kama tanshudu dalla.
Mm.
Yace idan ka ji hadisi to kai cigiye shi kamar yadda kake cigiyan tsintuwa.
Mm.
Yace fa in urifa fa khudhhu wa illa fada'hu.
Mm.
Yace idan aka san shi, ma'ana malamai suka ba da shaida cewa wanda ya rawaito wannan hadisin an san shi mutumin arziki ne, ya ce to sai ka karɓa ka kafa hujja da shi.
Hadisi ne, eh. Mm. Gaskiya ne. Mm. In aka ba da shaida a kansa.
Kuma aka ba da shaida akan shi shikenan.
Eh.
In kuma ba a ba da shaida akan shi ba to ka bar shi ka ajiye shi a gefe saboda ba abin kafa hujja ba ne.
Eh.
Sannan daga ciki akwai magana da aka rawaito daga Amr ibn Ali al-Fallas, wanda wannan Amr ibn Ali al-Fallas malami ne daga cikin malaman ashabul kutub sitta, tun daga al-Imam Bukhari har zuwa Ibn Majah, dukkansu sun yi riwaya daga wurin shi.
Mm. Eh.
Yana ya ce ya ji malaman shi Yahya ibn Sa'id al-Qattan kenan, ya tambayi Sufyan al-Thawri da Shu'ba da Malik.
Mm. Eh.
Wa'annan bijiman malamai ne daga cikin malaman atba'ut tabi'in.
Mm.
Ya tambaye su shin idan mutum ya ainihin ya kasance ba mutumin kirki ba ne, ko kuma mutum ne da ba a tabbatar da ingancin ruwayar shi ba, ƙila an san shi da raunin hadda ko kuma da rashin bin diddigi wurin rawaito hadisai.
Mm. Eh. Mm. Eh.
Shin mutum zai yi bayanin cewa wannan mutum ba mutumin da ake karɓar ruwayar shi ba ne, ko ya shiru ba sai ya yi bayani ba?
Eh.
Waɗannan bijiman malamai suka ce lallai ya bayani, saboda me? Saboda wannan abu ne na addini. Ba kuma kamar yadda wasu suke tunani ba cewa wai irin wannan ilimin na jarh wa ta'dil da ya faro tun daga zamanin tabi'ai na bayani akan hukuncin mazaje wai nau'i ne na giba, na cin gulman mutane.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Mm.
Wannan ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda wannan ana yin shi ne saboda maslaha addini.
Don a tabbatar da abin da ya inganta na addini.
Yawwa, saboda maslahar shari'a, a tantance me ya inganta kuma me bai inganta ba.
Mm, gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Haka dai da misali da dama tun a wancan lokacin su waɗannan tabi'ai har waɗanda suka zo bayan su daga atba'ut tabi'in har abin da ya gangaro zuwa ƙasa, duk daga nan ne aka samu asalin wannan ilimi na bibiyan halin mazajen da suke rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Gaskiya ne. To akramakallah, akwai wasu wanda za ka ga suna jin damuwa idan an ce wannan hadisi ne da'ifi, ma'ana hadisi ne mai rauni, duk da na san ƙila nan gaba za a tattauna da faɗi.
Wannan kenan a taƙaice.
To amma ko malam me zai iya cewa dangane da wannan? Mun ga yanzu tun lokacin sahabbai ko in ce tun lokacin tabi'ai akwai wasu ƙa'idoji, akwai wasu ma'aunai wanda suke auna wanda ya rawaito hadisi don a ga cewa wannan hadisin nasa ya cancanta a karɓa da sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kaga wannan ya nuna kenan cewa ashe ba hakan nan da ka kawai mutum zai sha ruwa ya zauna ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya ce wani hadisin bai inganta ba, wannan ya inganta. A'a, wani abu ake kallo tukuna kafin a ainihin raunana hadisi ko kuma a inganta shi da sauransu.
Na'am.
A taƙaice, duk da na ga lokaci ya taho, ko da minti 2 ne, menene abin da za ka iya wa masu sauraro bayani a kai?
To a gurguje dai kama yadda ka gabatar, duk da dai wannan insha Allah ya kamata a ce mun yi shiri na musamman akan shi. To amma a gurguje malamai sukan kalli ɓangarori guda biyu.
Eh. Mm.
Ɓangare na farko shine ɓangaren wato adala shi wannan rawun da ya rawaito wannan hadisin.
Eh.
Ba wai abu ba ne da ake yi da ka, ilimi ne da malamai suka sa mai ka'idoji da dokoki da yadda ake bi.
Eh. Eh.
Saboda haka za a kalli shi wannan rawun da ya rawaito wannan hadisin, shi adali ne ko ba adali ba ne, an san shi da wato a riko da addini da iltizami, ba a san shi da aikata wasu ayyuka na alfasha ba, na fasikanci misali, ba a san shi da ƙarya ba, ba a san shi da aikata wasu manyan ayyuka na zunubai ba waɗanda mutumin da yake da tsoron Allah mai ƙarfi a zuciyar shi ba zai aikata su ba.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm. Gaskiya ne.
To wannan ma'auni na farko kenan. Sannan na biyu ana kallon ɓangaren ƙarfin haddan shi, ɓangaren dabt kenan.
Mm. Eh. Eh.
Ana kallon ɓangaren ƙarfin haddan shi, shin mutum ne da aka san shi da ƙarfin hadda, ba a san shi da khalti ba, cakuɗa tsakanin hadisan da ba ruwayar wannan malamin bace da wannan ruwayar ta wani malamin ya cakuɗa su wuri ɗaya.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Haka dai abubuwa ne da suke da yawa. To wannan duk rawun da ya haɗa, marwaicin hadisin da ya haɗa waɗannan sifofin guda biyu ta adalci da kuma amintuwa daga faɗawa cikin irin waɗannan zunubai da kuma fasikanci da sauransu, sannan kuma ya haɗa da ƙarfin hadda da wato kiyaye ruwayoyin shi, to wannan shi ake kira thiqa a wurin malaman hadisi, ma'ana amintacce kenan, yardaje ta ɓangaren addinin shi da kuma ɓangaren haddar shi da sauran dai ka'idoji da malaman hadisi suka dawwana.
Gaskiya ne. Mm. Eh. Eh. Yauwa. Eh. Gaskiya ne. Alhamdulillah. Eh. Alhamdulillah. Akramakallahu, Allah ya saka da alkhairi. 'Yan uwa masu sauraron mu, a duka duka a wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. A madadin 'yan uwa masu shirya mana na'ura da kuma muke yi wa ainihin babban baƙonmu fatan alkhairi da kuma godiya bisa amsa gayyata da ya, Allah ya saka masa da alkhairi ya mai da shi gida lafiya. 'Yan uwa, sai Allah ya kai mu shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.